وبه نستعين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya sanya mu daga cikin waɗanda suke zaunawa ba don komai ba domin tunawa musibar da ta sami iyalan gidan manzon Allah da addinin Musulunci baki ɗaya a ranar 10 ga watan Muharram, da kuma dukkanin darussa da suke cikin al'amarin da ya faru. To, da yake mai gabatarwa ya ɗan taƙaita wajen faɗar maudu'in da za a ɗan yi magana a kansa a yau, bai faɗa ba cewar yau za a zauna ne akan irin gudunmuwar da matasa suka bayar a cikin al'amarin Imamul Hussein a filin Karbala, da ma kafin Karbala ɗin, kafin filin Karbala ɗin. To, kamar yadda na sha faɗi cewa shi al'amarin Imamul Hussein wato wata makaranta ce wacce take da fuskoki daban-daban. Abu ɗaya zai iya buɗe maka wato ƙofofi da dama. Na farko, shi al'amarin Imamul Hussein alaihi salam dama tun asali alkawari ne da kuma amana tsakanin Allah da Imamul Hussein alaihi salam. Amana ce tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma Imamul Husaini alaihi salam. Imamul Hussein tun a lokacin ana alimul zarri kafin nan ya ɗauki wannan amana, ya ɗauko wannan alkawarin. Idan muka kalli al'umma ga baki ɗayansu, kala huɗu ne. Duk zamani, to mutanen da suke rayuwa a wannan zamanin kala huɗu ne. Akwai mazaje, akwai mata, akwai samari, sannan kuma akwai waɗanda suke na goye, wato masu shan nono. Duk lokacin da yaro ya saki maman mahaifiyarsa, to yanzu ya tashi daga tifil ya komo ya fara tasawa kenan. To wayannan mutanen nau'o'i hudun nan, Imamul Hussein alaihi salam ya yi wa Allah Maɗaukakin Sarki alkawari akan cewar zai ceci addinin manzon Allah da su, dukkaninsu zai ba su, kamar yadda Allah Ta'ala yake faɗa mana: "Inna arabana al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Wace amana ce wannan? Allah Maɗaukakin Sarki ya bujirar da wannan amana din, babu wanda ya magana har sai da Allah Ta'ala ya sa wani kira mai ƙarfi, sannan Imamul Husaini ya miƙe. Allah Ta'ala ya tambayi Imamul Husaini alaihi salam akan cewa, to da menene zaka fanshi al'ummar musulmi daga wuta zuwa ga aljanna? Sai yake cewa da abin da ya fi komai a gurin Allah, shine rai. Abin da ya fi komai shine rai. Allah ya yi masa tambayoyi cewa da me za ka fanshi mazaje? Imamul Husaini ya gaya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan cewa zan fanshi mazaje da mazaje, ma'ana zan bayar da mazaje a kashe su saboda in fanshi mazajen al'ummar manzon Allah. Allah ya sake tambayar Imamul Husaini ce, da me za ka fanshi mata? Imamul Husaini ya ce zai fanshi su da mata. Da me za ka fanshi samari? Imamul Husaini ya ce da samari. Da me za ka fanshi 'yan ƙanana masu shan nono? Ya ce da ƙanana masu shan nono, kamar yadda yanzu abin nan Abba ya bayani cewa a irin wannan ranar ne aka kashe Abdullahi ibn Husaini alaihi salam. To idan muka kalli wa'annan nau'o'in mutanen, dukkaninsu babu na biyar, babu tsakatsaki. Ko tsoho ne mutum ana ƙirga shi da cewa wato 'yan mazan jiya, mazaje ne. Ko tsoho ne to mazan jiya ne, in dai ba namiji ba.
Mace, to kuma sai saurayi, to sai kuma sai mai shan nono. Wayannan nau'o'in mutanen su ne suke rayuwa a cikin mutane, su ne mutanen da suke rayuwa a cikin mutane. To babu wani nau'i wanda Imamul Husaini bai ba da su ba. Kuma wayannan nau'o'in mutanen, Allah subhanahu wata'ala tun kafin zuwan Imamul Husaini alaihi salam, to da wayannan nau'o'in Allah ta'ala ya fara kafa addinin musulunci ma gabaki ɗaya. Idan muka duba za mu ga cewa dukkanin nau'o'in annabawa da matan nan da samarin nan, babu wanda Allah ta'ala bai yi magana a kansa ba, babu wanda Allah ta'ala bai yi amfani da shi wajen tabbatar da addini da kafa shi ba. Misali, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sai da ya kai shekarun da za a kira shi namiji sannan Allah ya aiko shi, wato sai da ya shekara 40. Duk mutumin da ya bar aka yaye shi, to har ya kai shekara 39 matashi ne, amma idan ka kai shekara 40 to kai ba matashi ba ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da ya kai shekara 40 Allah ta'ala ya tashe shi a matsayin wanda ya saukar masa da wahayi, ya tashi wa anzir ashiratakal aqrabina, ya tashi ya yi kira, Allah ya saukar masa da Alƙur'ani. Sannan a mata a wannan addinin, su ma Allah ya yi amfani da mata wajen taimakon wannan addinin tun kafin wannan saura ɗin ta al-Imamul Husaini alaihi salam. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa daraballahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'auna id qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Wayannan matan sun taka rawa ba ƙarama ba wajen tabbatar da wannan addinin na musulunci. Misali, daga cikin rawar da ta taka shine tsiratar da annabi ma'asumi kuma daga cikin ulul azmi na rusuli. Walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Haka matar Fir'auna ta ce, amma mun kalli inda ta yi shahada, ita ma ta taimaki wannan addini. Sannan Allah ta'ala ya aiko annabi matashi, shi ma Allah ya yi annabi matashi. Akwai annabin da yake matashi ne. Wani annabi ne matashi? Shi ne Annabi Yusufa. Annabi Yusufa matashi ne, kuma mun ga irin jarrabawar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, ya kuma cinye, kuma ya baiwa matasa samfuri, har sai da ya zama abokin adawarsa yana cewa al'ana hasa hasal haƙƙo, yanzu gaskiya ta yi halinta. Annabi Yusufa dai a taƙaice sai da ya zama ayyuhas siddiq a matsayinsa na matashi. A annabawa ma sai da Allah ya fitar da samfuri ya samar da matashi. To yaya kuma wanda yake mai shan nono? To a annabawa ma Allah ya tashi wanda yake mai shan nono. Wane ne? Annabi Isa alaihi salam. Annabi ne, nono yake sha, yanzu ma ba a ma daɗe da haifarsa ba. Amma lokacin da aka haife shi, mahaifiyarsa take cewa: ya laita ni mittu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat alayki rutaban janiya fakuli wa sharabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman. Duk fa shi yake bada wannan mafitar. Yanzu ba ka haife fa. Faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Fa atat bihi qaumaha tahmilu. Da ta zo da shi, mai mutanen ta suke cewa? Ya uku ta Haruna ma kana abuki murasau wa ma kana ummuki bagiya. To dama sun tsara. Fa asharat ilayhi, sai ta nuna shi, har suka yi inkari. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Yaya za mu yi magana da wato yaron da yake cikin zanin gado, zanin goyo? Ya za mu yi magana da shi? Yanzu fa aka haife shi, amma me ya ce? Sai ce inni Abdullah, dan jinjiri ne ba. Sai ce inni Abdullah ataniyal kitaba, kuma sai ce waje alani nabiya. Yanzu ba daɗe da haifarsa ba. Kuma waje alani mubarakan aina ma kunt. Allah ya sanya min albarka Salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Yace wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Dalla dalla. Abin anan ina so in nuna mana cewa waɗannan nau'o'in mutanen da suke rayuwa, da mazaji da mataye da samari da na goyi, babu wanda Imamul Hussein alaihi salam bai dunkule lokaci guda. Abin da aka fara tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan manzon Allah, lokaci guda al-Imamul Husaini ya dunkule ya sadaukar da su a lokaci guda. Shine abin da nake so a gane. Saboda haka matasa sun taimaki Imamul Hussein alaihi salam, kuma al'imamul Hussein alaihi salam ya yi matuƙar farin ciki da taimakon da suka yi masa. Yanzu Imamul Hussein me yake buƙata ne? Me yake buƙata? Ba abin da Imamul Hussein yake buƙata illa abubuwa guda uku ko biyu. Abu na farko shine kai tsayu akan mawkifin da ya tsaya na bijirewa zalunci da kin miƙa masa wuya. Na biyu kuma shine ka taimaka masa koda da ta hanyar goyon baya ne. Idan ka ji Imam ya ce halmin nasirin yansuruna,
Labbaika ya Hussein.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a taimake shi. Matasa sun so da daman gaske don su taimaki Imamul Hussein alaihi salam, su taka rawa su ma. Daga cikinsu akwai Abdullahi da Abdurrahman Al-Gaffariyan. Lokacin da suka zo wajen Imamul Hussein alaihi salam, suka zo masa domin su taimaka masa, su yi yaƙi tare da shi, su taimaka masa, su tunkuɗe masa dukkanin bala'i. Wannan shine dalilin zuwansu. Lokacin da suka zo, mai Imam Hussein ya ce musu, yake cewa marhaban bikuma adanuwa minni. Yake cewa ina yi muku marhabu, ina yi muku marhabu da lale da zuwanku. Saboda haka ku matso kusa da ni. Haka Imamul Husaini ya ce da su, ku matso kusa da ni. Lokacin da suka matso da shi kusa da Imamul Husaini alaihi salam, saboda haka shi kenan kawai sai suka fashe da kuka, suka fashe da kuka. To shine Imamul Husaini alaihi salam yake tambaya su, yake cewa menene yake, me isa kuke yin kuka? Me isa kuke yin kuka? Abinda suka ce shine ranmu ya zama fansa zuwa gare ka, ba dan kanmu muke yin kuka ba. Ya ce, suka ce ya Imam, wallahi muna yin kuka ne saboda mun ga mutanen nan azzalumai sun kewaye ka, kuma ba mu da ikon da za mu iya kashe wa'annan mutanen gabaki ɗayansu. Ya ce amma ba dan mu muke yin kuka ba, wa'annan bayan Allah da Abdullahi da Abdurrahman. Wannan kalmar da suka faɗa ta faranta wa Imamul Hussein rai. Yake cewa jazakumallah, Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi, irin ahsana jaza almuttaqin, wato mafi kyau daga sakamakon masu tsoron Allah. Yace Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka daga nan suka zo suka taimaki Imamul Hussein alaihi salam, suka gabatar da shi lokacin da za su tafi su fara taimakon Imamul Hussein ta hanyar bayar da rayuwarsu. Me suka ce? Wa ƙala, sai suka ce assalamu alaika ya bana rasulillah. Wannan kalmar ta assalamu alaika ya bana rasulillahi a filin Karbala tana da matuƙar tsada, kuma tana faranta wa Imamul Husaini da sahabbansa rai, saboda kalma ce wacce take mai tsadar gaske. Idan ma aka faɗe ta har mamaki ake. Idan suka ji an faɗa musu kalmar assalamu alaika, har mamakin ta suke. Lokacin da Habib bin Muzahir ya zo, ai ya nemi Imamul Husaini ya mar izini ya je ya gaisa da Sayyida Zainabul Kubra. Lokacin da ya je tantin da suke ciki, me ya ce? Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Abin ya biyo Sayyida Zainab mamaki, ta ce wane yake faɗa mana wannan kalmar a irin wannan lokacin? Sai ke cewa ni ne Habib bin Muzahir. Saboda haka Sayyida Zainab ta leƙo, suka gaisa, ta ce bari yi maka nasiha, kada ka sassauta, kada ka takaita Wajen taimakon ɗan 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Habib bin Muzahir ya zare takobinsa, ya jinjina, ya ce ya rantsi da wanda numfashinsa yake hannunsa, ya ce ya sayyadati Zainab, ya ce wallahi idan kuka ga wani abu na makaruhi ya zo inda muke, inda kuke, to an jike wannan furfurar tawa da jini. To wannan kalmar ta salam to tana tsada ƙwarai da gaske a yayin da al-Imam Hussein alaihi salam ya tsinci kansa a yanayin da ya tsinci kansa. Saboda haka waɗannan bayan Allah suka ce da shi, "Assalamu alaika ya bana Rasulullah." Imam Hussein alaihi salam ya bi su yake cewa, "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh." Wannan ita ce maganansu ta ƙarshe da Imam Hussein alaihi salam. Kuma haka suka fita suka je suka ci gaba da abin da suke yi na bashi kariya da taimaka masa a matsayinsu na matasa har sai da suka yi shahada. Kuma dukkaninsu babu wanda ba a guntule masa kai ba, kuma dukkaninsu matasa ne. Bayan sun faɗa wa Imamul Hussein wannan kalmar da yake cewa ya faranta musu, suka faranta wa Imamul Hussein rai. To daga cikin matasan da suka ba da gudunmawa akwai wanda ya zama shi kuma mahaifinsa ma aka kashe, mahaifinsa ya yi shahada, yana daga cikin waɗanda suka yi shahada. A wannan lokaci sai ya fito. Lokacin da ya fito, Imamul Husaini yana cewa hala wancan ba shi ne wanda aka kashe mahaifinsa ba, mahaifiyarsa ba za ta hana shi ba, ba za ta hana shi ya fito ba. Saboda haka sai shi wannan matashin yake cewa ba ma wai maganar mahaifiyata ta hana ni ba, ita ce ta umarce ni in fito in taimake ka ya bana Rasulullah. Saboda haka haka nan ya fito. Lokacin da ya fito yana yin wannan nashidar kafin ya fara yaƙi, ya ce: Amiri Husaini wa ni'mal amir, Amiri Husaini wa ni'mal amir, Ali wa Fatima walidahu lahu طلعة مثل شمس الضحى، سرور فعاد البشير النذير، فهل تعلمون له من نذير؟ له غرة مثل بدر المنير. Lokacin da ya fito ya fara yaƙi, Al'imamul Husaini yana kallonsa, fuskarsa tana haske. Lokaci guda aka kashe shi. Ana kashe shi kamar yadda su mutanen sun saba, idan an kashe mutum ma sai a yanke kan. To amma shi wannan tsiri tsinke masa kai akai, tsinke kansa akai. Bayan an tsinke kansa aka jefa wa mahaifiyarsa, aka jefa kan wajen mahaifiyarsa. To a lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauka, abin da take cewa: "A hasanta ya bani, ka kyautata, ya farin cikin zuciyata, ya hasken idona." Bayan ta faɗi wannan kalmar, ta jefa kan, ta jefe wani mutum da kan, sai da ta kashe shi. Sannan ta ciri wani wato irin a itacen da ake yin haima da shi, ta shiga cikin mutane tana faɗa: "Ana ajuzu sayyadi da'ifa, adrabakum bi darbatin anifa, khawiyatun valiyatun nahifa, duna bani Fatimati sharifa." Sai da ta daki mutum biyu da shi a wannan lokacin gabaki ɗaya, sai da ta kashe su saboda wannan matashin. Saboda haka haka suka dinga yin abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda aka faɗa a taƙaice, jiya malam bai samu damar yin karatu da yawa ba saboda yanayin ruwa. Akwai matasa da dama da suka ba da gudunmawa lokacin da, kamar darasin da muka yi jiya, bayan Imamul Hussein alaihi salam ya ci da wayannan sahabbai nasa, ya nemi musu izini da su ce kowa ya tafi, kuma sun faɗa masa duk abin da suka faɗa masa. Yanzu kenan yana nufin wayannan mutanen sun cinye duk jarrabawar da ake so. Idan aka yi.
Yaye musu wani kashafin za su iya ɗauka. To saboda haka shine sai Imamul Hussein alaihi salam yayin da ya ga haka sai ya ce to yanzu bari ya yaye musu kashafi, ya bayyana musu haƙiƙa. Ya ce idan labudda min iblagikum bi hadhihi haqiqa. Ya ce wallahi babu makawa sai na gaya muku wannan haƙiƙa ɗin. Wacce haƙiƙa ce? Wahiya annahu sawfa lan, Imam ya amfani da ita, ya ce lan ya kharuj ahadun minna gadan saliman. Ya ce wallahi ku sani cewa babu wanda zai fita lafiya kalau a cikin ko mutum ɗaya ba zai fita ba gobe. Ba mu dama ana gobe ne aka yi wannan abu, gobe za a yi abu. Ya ce ba wanda zai fita gobe, mutum ɗaya ba wanda zai sha, tunda duk yanzu sun cinye jarabawa. To shine Imam ya yake musu wannan hakika ɗin, ya ce babu wanda zai fasha gobe. An gane? Imam Hussein ya ce wa annana sanas tashhadu jami'an. Ya ce mu ɗinnan gabaki ɗayan mu da kuke ganin mu, gaba ɗayan mu za mu shahada, kowa ya san da wannan. To a wannan gurin akwai matashi Alkasim. Alkasim a wannan lokacin, Alkasim sai ya kama wato jinjina kansa, wato yana jinjina kai, ya kalli wa'annan, sai ya kama kallon duk mutanen nan. Shi yana kallon yanzu duk mutanen nan kamar nan a ce yanzu duk kowa nan sai an kashe shi. Sai yake kallon nan, ya kalla ya ce duk nan, yana jinjina kai. To shi ne sai ya kira mahaifinsa Imamul Hussein, yake cewa ya amma musta'asilan, ya amma wa ana fi man yuqtal, ni ma nan ina daga cikin waɗanda za a kashe. A matsayinsa na matashi yake gaya masa cewa ni ma ina daga cikin waɗanda za a kashe. To a wannan lokacin sai Imamul Hussein ya kalle shi irin kallo na tausayi da ludufi, latifan, irin kallo na tausayi da ludufi. Wa qala lahu ya bana akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, uridu an as'aluka awwalan fa ajibni summa ujibuka an su'alika hada. Yake cewa ina so na tambaye ka awwalan, da farko, fa ajibni, sai ka amsa, thumma ajibuka ala su'alika hada, sannan na amsa maka. Fa qala lahu al-Qasim, matashi al-Qasim yace tafaddal ya amma, tambayi. Faradda al-fata ala al amma Imamul Hussein yake cewa ma ta'amal mauti indak, menene ɗanɗanon mutuwa a gurinka, ya kake kallon mutuwa? Kamar yadda muka karanta jiya cewa wayancan mutanen da suka ce rabbi lima katabta alaina alqitala laula akhartana ila ajalin qarib, sai Allah ya faɗi siffofinsu ko yace qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Sannan tunda su masu tsoron mutuwa ne, sai aka ce da su aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Sannan kuma a can baya Allah ya sake faɗan siffar su, yake cewa idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillahi aw ashadda khashya. Wayannan siffofin guda uku kar ka saki su yi maka tasiri. Tsoron mutane kamar yadda kake tsoron Allah. To yaya ne tsoron mutane kamar yadda kake tsoron Allah? Allah yana da ƙa'idoji da dokoki ko? Tsoron Allah shine kaucewa dokokinsa da bin ƙa'idojinsa, shine tsoron Allah. To sai ya zama yanzu kai dokokin mutane kake jin tsoron ka karya. A sanadiyar ka karya dokokin mutane sai ka karya tawa ta Allah. Yanzu idan ya zama na ka ki karya dokan mutane, ka karya ta Allah, yanzu kenan kai kana daga cikin au ashaddu kashiya, kana daga cikin wanda suke jin tsoron mutane. Ya khashaunan nasa. Makarantar Imamul Husaini abin da take dora ka akan sa shine idan aka ce ga gaskiya nan kuma gaskiyar ce, to.
To ko kowa ya kauce wa wannan gaskiyar, idan kai almajirin Imamul Husaini ne, ka tsaya a kanta, kuma ko da ko za a yi ma abin da aka yi wa Al-Husaini alaihi salam. Sannan kuma daga cikin abin da yake sawa a kauce mata shine me? Shine san duniya. To bari a gaya maka, a warware ma: mata'ud duniya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa. Kawai duniyan nan abin da zaka nema, ka nemi tsoron Allah, shine kawai. Sannan kuma idan ka ce tsoron mutuwa kake ji, aina ma takunu yudrikumul maut. Ko kai ka fi kowa gata duk duniyan nan, ko kai ka fi kowa gata, idan kai ba dan gwagwarmaya ba ne za ka tafi. In kai dan gwagwarmaya ne za ka tafi, kowa yake a duniyan nan. Saboda haka Imamul Hussein bayan ya tambayi ɗan ɗan uwansa Alƙasim, yake cewa: "Menene ɗanɗanon mutuwa a gurinka?" Faraddal fata alal faur, sai ya mayar masa da amsa da gaggawa, irin da gaggawan nan ya mayar masa da amsa da gaggawa. Sai yake cewa: "Amma a halla min al'asal." Ya ce: "Wallahi ni ta fi zuma zaki a wurina." Haka ya faɗa masa. Imamul Husaini alaihi yake cewa, sai ya ƙara da gaya masa cewa ai innahu arada an yaqula li ammihi: inna ma sa'altuka laysa khawfan min al-maut. Ba fa na tambaye ka ne, na yi ma tambaya saboda ina tsoron mutuwa ba, ba wannan dalilin ne yasa na tambaye ka ba. A'a, bal khawfan min adamil husuli ala mithli tilka ni'ma ash-shahada. Yace ina tambayar ka ne dan kar ya zama a ce ba na cikin waɗanda za su samu wannan ni'imar ta shahada. Wannan shine dalilin da yasa yi wa Imamul Hussein alaihi salam tambayar cewar haddashi. To da ya baya wa Imamul Hussein wannan amsa, sai Imamul Hussein alaihi salam yake cewa: "Ya ɗan uwana, ya ɗan ɗan uwana," yake cewa, "innaka fi man yuqtal." Yace: "Wallahi kana daga cikin waɗanda za a kashe, walakin ba'da an tablu bala'an shadidan, kuma bayan ka fuskanci bala'i, bala'i mai tsanani." Haka ko aka yi da Alƙasim. Za mu ji shahadarsa idan Allah ya kai mu lokaci. Saboda haka, haka nan matasa, kamar yadda suka zo a abubuwa da dama da daman gaske, sun ba wa Imamul Husaini gudunmawa a wannan marhala, kuma sun fitar da darussa masu daman gaske. Misali, idan muka ɗauki wancan da aka kashe mahaifinsa, da aka kashe mahaifinsa sai ya zama zuciyarsa bata razana ba, bai ji cewar yanzu idan ya tafi an kashe shi shikenan gidansu ya tafi ba. Kuma ita mahaifiyarsa bata ji cewar idan an tafi yanzu ga uban ya tafi, ga ɗan shi ma ya bi shi ba. Duk bata ji haka ba. Sai ta zo ta sallama, ita ma ta yi abin da ya kamata ta yi. To saboda haka ya kamata matashi ya ɗauki cewa, ya sani cewa shi ma ko wani kaso ne na al'umma da ake itibarinsa. Misali, kamar misalin da na kawo a farko, Allah ta'ala ya aiko annabi wanda yake cikakke, shine shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya fitar da mata waɗanda suka taimaki addinin musulunci a ciki, har da waɗanda ma mijinta ba musulmi ba ne. Allah yake ba da misali, ya ce tun a duniyan nan ya gina mata gida a aljanna, kuma ta ga gidan ma. Daga cikinsu akwai Sayyida Khadijatul Kubra, akwai Asiya da shauran manyan mata da suka ba da gudunmawa. Annabi Yusufa matashi ne, Annabi Isa mai shan nono ne Allah ya aiko shi. Dukkanin waɗannan nau'o'in da su Allah yake yin amfani wajen tabbatar da addini da bashi gudunmawa. Amma waɗannan dukkaninsu kowanne sai da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa Imamul Husaini damar da ya ba da su don ya cika alkawarin da ya wa Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci, ba zan tsawaita ba. Idan aka ce matashi, ana nufin mutumin da aka yaye shi zuwa ga shekara 40. A waɗannan shekarun kana buƙatar ya zama tasirin Al'imamul Husaini alaihi salam ya yi tasiri a rayuwarka. In dai Imamul Husaini ya tasiri a kanka tun daga lokacin da kai istibsari, Har lokacin da ka kai ɗan shekara 40, to in Allah ya yarda rayuwanka za ta yi kyau, kuma za ka samu taufiki da dacewa a gurin Allah subhanahu wata'ala, kuma alƙalmanka ba za su taɓa karewa ba. Amma in dai ka kaucewa ta farkin Imamul Hussein alaihi salam a matsayinka na matashi, to akwai yiwuwar ka samu asara a rayuwarka. Saboda haka na san jiya Malam bai ce komai akan darasin jiya ba, shi isa na takaita na yau. Saboda haka sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
هيهات منا الذل،
هيهات منا الذلة. يا علي أكبر، يا علي أصغر، يا
يا علي أكبر، يا علي أصغر، يا
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
الحمد لله.